Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hasken Rayuwata, wanda Real Issue ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na uku. Tana isa a bakin gate ta tadda tarin 'yan makaranta tsaitsaye cirko-cirko har da Habiba suna jiran Malam Jalaluddin da ya sa a tare su. Gaban Hafsa ne ya ba da dam. A zuciyarta tana cewa, na shiga uku. Duk saurin da nake yi don kar na makara, amma sai da iya ta jaza mini na makara. Gashi Malam Jalaluddin ne ke da duty, ya zan yi? Jiki a sanyaye ta karasa inda mutanen suke a tsaye. Jamila kawar Habiba ce ta kalli Habiba ta ce, gafa mutumin nan ta gafa mutuniyarki ta makara. Ma ga me malam, shin malam zai doke mu kuwa? Na ga shegiyar, bara mu gani in ko bai dake mu ba, bai dake ta ba, ya dake mu da sai mun yi maganin ta wallahi. Wallahi kuwa Hafsat na karasawa ta ba kowa na gurin hannu har ta zo gurin su Habiban, kin amsar hannunta ta yi tare da yin wata uwar tsuka. Ta ce, saboda munafici da yin abu ba dan Allah ba, kullum mutum sai ya nuna ya fi kowa sani, sai ya fi kowa sani, bai san a banza nake kallon shi ba. Murmushi Hafsa ta yi tare da matsawa can nesa da su ta tsaya. Malam Jalaluddin ne ya fito hannunsa riƙe da bulala, idanunsa ya sauka akan Hafsat da ke magana da wata 'yar class ɗinsu. Ji yayi wata kasala ta sauka masa, musamman da ya ga ta yi wani far da idanunta. Ajiyar zuciya ya sanya su duka ya sanya su suka matso. Cikin kasalalliyar murya ya ce, me yasa kuka makara bayan kun san za a yi muhimmin abu? Ya ƙarasa maganarsa tare da satar kallon Hafsa. Aiko karab idanunsa ya faɗa cikin na juna. Saurin ƙasa ta yi da saurin yin da idanunta. Aiko hakan ya daidai da ɗagowar ƙawar Habiba Jamila, domin ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Ta taɓa Habiba tare da cewa, lallai ma wannan mutumin, kin san me yake nufi? Wato tun da yar gwal ba zai doki kowa ba, da bata cikin mu wallahi sai ya dake mu. Ta ƙarasa magana tare da nuna wa Habiba Malam Jalaluddin yadda yake ta sakin smile. Wani abu ne ya tsaya wa Habiba a zuciya, ko magana kasa yi ta yi. Nan gurin kowa ya faɗi dalilinsa, amma banda Hafsa da kunyarsa duk ta lulluɓe ta. Ta kasa ɗagowa. Nan ya ce kowa ya sauri ya nufi class, an kusa farawa. Godiya suka yi masa suka tattafi. Hafsa ta zo dab da shi ya ce, malam, kar a ƙara makara. Rufe fuska ta ta cike da kunya ta wuce shi ta shiga class. Nan shi ma ya wuce abinsa. Tana shiga ta tadda su Bili da Zuli suna ganin ta suka sakar ma juna murmushi. Ta ƙarasa seat ɗinsu ta zauna tare da cewa, wash. Dariya Zuli ta yi tare da cewa, a yanzu muka gama cewa Allah ya sa kar a daki 'yan makara. Ai ba ku san yadda na ji da na tarar na makara, na zama 'yan makara. Allah ne ya taimake mu bai dake mu ba. Amma na yi mamaki sosai da bai dake mu ba. Ƙila don musabakar da za a yi fara ne, cewar Bili da ke ajiye Hisnul Muslim a hannunta. Dam gaban Hafsat ya ba da, da ƙyar ta tattaro natsuwarta don ta ji yawun bakinta ya kafe kaf. Ta ce, eh, ni ma abin da na ce kenan. To Mrs. Ahmad. Dariya dariya Hafsa ta tare da cewa, ku dai an rage yan kwata, wallahi me zan yi da wannan arnan banzan? To mu dai ko kina so ko ba kya so mun zaɓa maki shi yarinya ko Zuli. Dariya ta yi Zuli ce ta ce, haƙƙon yar gari. Wai ba su ƙara sakin hotuna ba ne? Ina so in ga Habibi na fa. Bara mu duba. Ta ƙarasa faɗa tare da buɗe system ɗin da ke gabansu. Nan ta shiga duba new update ɗinsu. Sai ko ta yi sa'a sun saki bidiyon nan ta shigar musu na farko. F2 ne ya fito daga shi sai kayan swimming, jikinsa duk ya sha tattoo. Raɗa-raɗa, gashin kan nan ya sha gyara, sai ƙyalli yake yi da wani glass shi ma da alama na swimming ɗin ne. Ya faɗa ruwa, su ma sauran da irin shigarsa suka faɗa suka yi ta ninkayar su sai da suka yi mai isar su sannan F2 ya fito. Wata mata ta sha wankan mini skirt ta zo da towel, sai karairaya take yi ana wani tuttura ƙirji. Su ma sauran fitowa suka yi, kowa da budurwarsu, ana ta shashafe.
Shafe-shafe, in ka gansu ba za ka ɗauka musulmai ba ne. Shi ko F2 tana bashi ya wuce abinsa cikin takun isa da ƙasaita. Tsaki abin banza, aikin banza, ni wallahi kuna bani mamaki Zuli da kuke tsayawa kallon waɗannan sakarkarun. Ni ban ga abin so ba ai a gare su ba da har mata suke son su. Ke ce dai baki ga abin so ba, mu wallahi in dai za su aure mu za mu aure su, ko ke Bili, ko ya ke Bili? Sosai ma kuwa. Kuma ke ma dole ai da ke, don tare muke wannan fighting ɗin, gaba ɗayan mu muke yi ke, amma sai ƙauyanci kike mana. Zaki ja mu fasa haɗa ki da Ahmad ɗin ma wallahi. Wallahi kuwa, don ko makar ma sai mu fasa. Dariya Hafsat ta tuntsire da ita tare da cewa, in dai waɗannan sakarkarin ne, ba na yi muku fatan kuma ku haɗu da su, bare ni ba ƙauyar. Suna wannan magana sai ga Malam Jalaluddin ya shigo da sauran malamai, shiru gurin ya ɗauka. Malam Shamsu ne ya kalli ɗaliban class ɗin tare da cewa, ba ku manta ba, yau za a fara gudanar da musabakar classes wanda za a fitar da waɗanda za su wakilci Jawahirul Qur'an a garin nan. To za mu fara ta kan class rap ta fito ta zauna mu yi ta kan class rap ta fito ta zauna mu yi mu fara, saboda wasu sun daɗe da farawa. Dam gaban Hafsat ya ba da ta kalli su Bili ta ce, wallahi ni tsoro nake ji wallahi, maimakon ya fara ta kan wasu ai ba sai lallai ta kaina ba. Eh, ni ma dai ban so ke zaki fara ba, amma ba komai, na yarda da ke sweetheart, zaki iya, ai duk mu ne. Bili ta karasa tare da ƙara ma ƙawar tasu ƙwarin gwiwa, domin ba su taɓa jin musabaka ba sai dai ta yi musu karatu. Jiki a sanyaye ta tashi da zabgegen hijabinta, cikin natsuwa ta ƙarasa inda kujerar da aka aje take ta zauna. Nan Malam Shamsu ya fara jawo mata Suratul Nisa'i, ta shiga rero masa cikin zazzaƙan muryarta mai sace zuciyar mai sauraro, har ya dakatar da ita bai mata gyara ko ɗaya ba. Nan Malam Jalaluddin shi ma ya jawo mata Suratul Maryam, nan ma ta yi ba ko gyara ɗaya. Sannan aka kawo mata Suratul Lukman, ta yi ta gama, nan ma ta yi sosai har sai da suka ji kamar kar ta daina. Sannan aka yi mata tambayoyi ta amsa, sannan aka sallame ta. Ta koma ta zauna. Nan aka yi ta kira kowa ya yi, sannan a fitar da sakamakon. Malam Jalaluddin ya fara addu'a, sannan ya ce, za mu faɗi sakamako insha Allah yanzu, saboda gobe haɗa first position su yi suma su fitar da gwani. Na yan aji aka shiga ta tafi. Murmushi yayi tare da satar kallon Hafsat da cikin ta yi ɗoruruwa yayi, sannan ya ƙara haɗin rai ya ce, wanda ta yi na 37 ita ce. Sai kuma ya yi shiru, nan kowa ya tsit. Dariya ya sannan ya ci gaba da magana ya ce, shine Abdulmumini Abubakar. Na aka yi kabbara, sannan ya ci gaba da kira har ya zo kan 10 ba a faɗi su Hafsat ba. Na ya ci gaba da kira, a na shidda aka kira Bili, a na biyar aka kira Zuli. Nan ya ci gaba da kira har ya zo kan na biyu, wanda mutane suke zaton Hafsat ce ko Habiba. Kwatsam ya ce, Habiba Muktar Bala ce ta yi na biyu, sai kuma gwarzuwar mu Hafsat Ibrahim ita ce ta zo ta ɗaya. Ya ƙarasa maganarsa yana mai faɗaɗa murmushinsa. Ihu class ɗin aka ɗauka don ba ƙaramin son Hafsat suke ba. Nan Bili suka rungume Hafsa suka shiga murna abinsu. Ɓangaren Habiba ko Malam Jalaluddin na gama faɗa ta ji wani kululun baƙin ciki ya tsaya mata. Ji ta yi kamar ta kwarma ihu ta yi ko ta ji daɗi a zuciyarta. Ji ta yi wani hawayen baƙin ciki ya zubo shar. Dafa ta Jamila ƙawarta ta yi tare da cewa, dama na san wallahi ba za su yi adalci ba. Ita za su baki, share hawayenki, kar a gane muna cikin damuwa, dole mu yi maganinta. Ta ƙarasa zancenta tare da share ma ƙawarta hawaye ba tare da kowa ya lura ba. Suka fice. Aiko karab a idan Zuli taɓa Bili tai da sauri tare da cewa, kin ga fa yan baƙin ciki sai dai a mutu, domin insha Allah sweetheart ita ce za ta ci na makarantar ma gaba ɗaya. Insha Allah kuwa haka dai za a ƙare. Ta yaya mutum ko zai ci gaba yana hassada? Nan dai suka yi ta habaicin su, 'yan class na ta murna. Ana tashi ta nufi titi, sa'a ta haɗu da wani mutum ɗan arziki zai yi hanyar Getso. Nan ya tsaya, da ƙyar ta hau ɗan don umminta ta hana ta shiga motar da ba ta haya ba. Ko da suka je sauke ta kwanar ɗan na faɗa, ta ƙarasa a ƙafa.
Har rugarsu kamar yadda ta saba. A ƙofar gidansu ta sami su Furera ana ta gulmar da aka saba. Ta zo gab da za ta wuce su, ta ji Bara'atu na cewa, "Ba ku ga yau har wani murmushi ake yi ba? An yi kasuwa, gurin daɗin da aka yi kenan. Gurin daɗin da aka yi kenan." Tana jin su, duk da bata ji daɗin abin da suka ce mata ba, amma ba abin da ya canza daga annurin fuskarta. Tana isa kamar kullum ta wuce gurin bishiya, ta yi wa matan ƙannan baffanta sannu, ta biya ɗakin iya don ta yi mata sannu. Tana zuwa ta tarar da tana cin tsire, duk awa har dukawa ta har ƙasa ta gaida ita. Murya a daƙile ta ce, "Lafiya? Ga kaya nan, ki kwashe su ki wanko mini su." Miƙo mata Furera. Kallon Furera ta da sai zumbura baki take yi, suna haɗa ido, ta ce, "To mayya, me kike kallo na? Yi ki bata don kar ta cinye min, dan ba bata tsiren nan zan yi ba." Murmushi kawai Hafsa ta yi tare da cewa a zuciyarta, "Ni dai ba wanda ke bata mini rai, dan yau ina cikin farin ciki." Tana wannan magana ta ji an watsa mata kaya. Saurin dawowa ta yi daga zancen zucin da take yi. Ta kwashe ta nufi ɓangaren su. Tana shiga ta samu yayanta Aminu da Ummita suna zaune suna yi. Karasawa ta da kaya ta aje. Toshe hanci Aminu yayi tare da cewa, "Ke dai an yi sakare wallahi, wato har yau baki daina amso nan kayan garadan masu fitsarin kwancen ba ko?" Da kuwa Ummita ta masa tare da cewa, "Kai dai Aminu baka jin magana, ina ruwanka, wata rana sai labari. Mahaƙurci mawadaci, insha Allah mamana sai ta zama abin kwatance. Na ga kina farin ciki, me ya faru ne tawan?" Murmushi Hafsa ta tare da karasawa ta aje kayan gefe, duk da gajiyar da take ji. Ta je ta karasa gurin su Ummita, ta ba su labarin nasarar da ta samu. Suna cikin wannan farin cikin Baffa ya shigo. Nan suka yi ta murna. Bayan magariba tana idar da sallah ta wuce rafi, ta wanke kayan, ta shanya su, ta koma gida abinta. Bayan kwana 2 zaune suke a class suna hira, sai ga wata malama ta shigo. Shiru suka yi, ta ce, "Ku fita assembly." Amsa suka yi, ta fice. Kallon Hafsat Bili ta yi tare da cewa, "Insha Allah Mrs. Ahmad ke ce da nasara." Murmushi Hafsa ta yi tare da cewa, "Wallahi ki daina ce mini wani Mrs. Ahmad, ba na so. Allah dai ya sa na gode bestie na. Mu dai idan kika ce mini Mrs. Faruk, daɗi zan ji sosai, don kila har kyauta zan baki wallahi." Duk da tana cikin tunani ta ci hakan bai hana ta darawa ba, saboda ƙawayen nata sun zurma sosai a zuciyarta. Ta ce, "Allah ya shirye min ku." Ji ta yi Bili ta katse ta ta hanyar cewa, "Mu fita, insha Allahu makarantar mu ke da nasara. In fara ganin sweetheart a duniya ana karatu." Amin. Nan suka wuce abinsu. Shiru shiru ne ya ɗauki gurin filin assembly, inda gaban Hafsat ke ta faman dukan uku uku. Principal ne ya kalli ɗalibai tare da cewa, "Alhamdulillah ala kulli halin, ina tunanin kowa ya san an ƙara da hazikar ɗalibarmu Hafsat Ibrahim a cikin musabakar da aka gudanar ta makarantu, inda za a fitar da wanda ke wakilcin jiha ko. To ina mai sanar da ku cewa gwarzuwar ɗalibarmu Hazika Allah ya bata nasarar samun matakin farko, wato ina nufin ita ta zo ta farko a cikin musabakar." Kabbara gurin ya ɗauka haɗi da murna da farin ciki. Hafsat ko wani hawayen farin ciki ne suka zubo mata. Ƙara rungume ta Zuli tai tare da cewa, "Sweetheart, ba kuka ya kamata ki ba, murna ya kamata ki yi. Zaki wakilci jihar Kano, ki gode ma Allah da wannan baiwa da ya miki." Kai ta gyaɗa mata cikin muryar kuka ta ce, "Bili, kukan farin ciki nake yi da irin ni'imar da Allah ya min, abinda ban taɓa zata ba. Hakika kuɗin ƙawaye ne na gari masu ƙarfafawa mutum gwiwa idan yana cikin karyewar zuciya. Allah ya bar mu tare." Ta ƙarasa tare da sakin hawayen farin ciki. Zuli ce ta yi murmushi tare da cewa, "Hafsat, ai an riga da an zama ɗaya, Mrs. Ahmad." Ji ta wata dariya ta zo mata, sai da ta dara sannan ta ce, "Ku dai kuna fama wallahi, Allah ya shirye min ku." "Amin. Wallahi kina ba mu mamaki irin yadda kika mai da Musa karkaru. Kika sani ko Allah ya kawo silar haɗuwar mu kuma, ai abin Allah ne." Hafsat ganin ƙawayen nata sun yi nisa ba sa jin kira yasa ta cewa, "Ai ni zan fi kowa farin ciki, saboda aminai na za su yi sanadiyar shiryuwar ɗan adam zuwa tafarkin Allah." Wani daɗi ne ya mamaye zukatan su biyu. Suna niyyar magana suka ji ana kiran Hafsat assembly za ta amshi kyaututtukanta. Nan ta tafi abinta cikin natsuwa cikin natsuwa.
Habiba da ke tsaye tana jin nasarar da Hafsat ta samu, ta ci wani abu ya tsaya mata, ga kuma 'yan makaranta da suka ɗauki kabbara. Ganin irin tarin masoyan da Hafsat take da shi ne yasa ta jin wani jiri. Jamila ce ta yi saurin riƙe ta tare da cewa, "Gaskiya wannan 'yar iskar yarinyar ta ci mu wasa. Dole mu san abin yi, domin ba za mu zuba ido muna gani ta tafi wannan musabakar ba. Dole mu ɗauki mataki. Ni ma dai abin da nake gani kenan, domin ba zan bari duk burin da na ci akan masoyina ba da rayuwata ta zo ta ruguza mini ita ba. Amma ke, me kike ganin ya kamata mu yi a kanta?" Murmushi Jamila ta yi tare da cewa, "Matso da kunnen ki ji yadda za a yi." To nan ta matsa ta raɗa mata wata magana wadda ni ma kaina Real Isho ban san me suke cewa ba. Murmushi Habiba ta yi tare da cewa, "Aiko wannan yayi wallahi. Yanzu yaushe za mu yi?" "A'a, ki bari sai gobe in ta zo makaranta." Nan suka yi ta kisifa irin muguntar da za su yi mata. Amsar kyaututtuka ta yi cikin girmamawa da ladabi, su Bili suka amsa. Ta juya da nufin tafiya, ta ji muryar Malam Jalaluddin ya ce, "Zaki jawabin godiya." Juya ta ta amshi loudspeaker cikin girmamawa a hannun shi, cikin girma a hannun shi daga Lulu Eyes ɗinta da za ta yi karab, idanunsu ya sauka cikin na juna. Saurin ƙasa ta yi da idanunta, nan ta ji wani iri. Ganin jama'ar ya sa Malam Jalaluddin ya ƙasa da murya yadda babu mai ji ko ita, in banda suna kusa ba za ta san me ya ce ba. Ya ce, "Congratulations, my 100% sure. I love you with all my heart." Jin wani sanyi ta ji yana ratsa zuciyarta wanda ba ta taɓa jin irinsa ba, domin ganin abin da abin nashi take yi kamar a mafarki, ita da ba mai son ta a garinsu, amma wai har ita ake faɗawa kalmomin masu tsada. Tana a wannan tunanin ta ji an ce, "Jiranki ake yi, Hafsat, Hafiza Hafsat." Murya na rawa ta fara magana, nan ta fashe da kukan farin ciki. Da ƙyar ta gama, ta je miƙa masa. Ya wani mata wani kallo wanda Habiba da ke lura da su ji ta wasu hawaye masu zafi sun zubo mata. Ta ce, "Jamila, gaskiya dole mu yi maganinta, domin idan na ci gaba da kallonta zan iya haɗiyar zuciya in mutu, ba zan iya jure ganinta da my husband to be ɗina ba." Ta ƙarasa maganar ta tare da fashewa da wani kukan baƙin ciki. Jan ta jikinta ta tare da cewa, "Ki haƙuri, na yi miki alƙawarin za ta gane kuranta. Kin ji ƙawata? Ki daina kuka, kin ga yanzu hankalin mutane kanmu zai yi in aka gane." Nan ta yi lallashinta har ta yi shiru. Ni ko Real Isho na ce, "Kina da aiki, in dai lallai abin da ya yi kike so, lallai ke ma sai kin yi." Ƙarfe 4 na maraice suna idar da sallah, Bili ta ce, "Zuli, wai yau ba za mu ga mazajen namu ba ne? Na ga kamar baki zo da system ɗin taki ba. Ni fa yanzu kuma so nake na ga new update." Waro ido waje Zuli ta tare da cewa, "Wallahi na manta saboda wannan abun farin cikin da ya same mu. Na zo da ita man, ai ke ma kin san dole mu sha kallo. Ke ni fa har hasaso kyawawan 'ya'yan da za mu haifa nake wallahi." "Ni ma haka, baki labari ne kawai ban yi ba, domin ni har mafarkin F2 nake yi, wai ga mu a lambun soyayya ya sha fulawoyi da kyawawan 'ya'yanmu muna ta shan ƙauna." Dariya Hafsa ce sosai har da riƙe ciki, ta ce, "Gaskiya ina tunanin sai mun haɗu mun muku roƙiya, domin kun fara samun matsala. Ba mu da time ɗinki, buɗo mana mu ɗan gani mu wuce." To nan ta buɗe musu hotunan F2 ne kala-kala. Shiga ta yi ganinsa ta yi zaune, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya yi fakin ɗin gashinsa sai kuka ce wata mace. Ga uban sarƙoƙi, ga wata blue black ɗin riga armless inda damatsansa sun sha tattoo mai hoton scorpion. Ga ɗan kunne a kunnensa, sai wandon jeans black three-quarter, yana danna system ɗinsa. Daga idon da Hafsat za ta yi ta yi ido huɗu da hoton, ji ta yi wata muguwar faɗuwar gaba ta ziyarce ta. Da ƙyar ta iya ɗauke idonta a kansa, ta ce, "A'udhu billahi." A zuciyarta. Su ko mutanen sai wani jin daɗi suke yi abinsu suka yi ta gani. Ta zo fita kenan daga gate, Malam Jalaluddin na shirin shigowa, tsayawa ta ya wuce. Ya fito ta da hannu ya ce, "Zo na kai ki gida." Girgiza kai ta alamar a'a. Wani kallon da ta watsa masa ne ya sa ta hawa suka tafi, ya sa kyaututtukan suna cikin tafiya. Malam Jalaluddin ya yi gyaran murya tare da cewa, "My heart, congratulations once again. Ban samu yi miki ba saboda mutane. Allah kuma ya baki sa'ar ta jihar ma." Cikin muryar ta mai sanyin shi cikin wani condition ta ce, Na gode malam, ai da taimakon Allah da naku na zama. Nan dai suka ta hirarsu har suka iso Getso. Ta sauka a kwanar dan na faɗa, suka yi sallama, ta nufi rugarsu ta Rumada. Tana isa ƙofar gidansu kamar kullum suna nan zaune ce suna ta habaice habaicen su. Haka ta wuce ta shiga, sai bin ta suke da ido ganin ledojin da ta wuce da su. Sai da ta kai ɓangaren su Ummita na binta da kallo, sannan ta gaida mutanen gidan, sannan ta koma zama ta yi ta fara nuna wa Ummita. Wani farin ciki ne ya ziyarci Ummita, ta ce, "Allah ya miki albarka, insha Allah sai kin zama a barkwatance a rugan nan. Ki daɗa dagewa ki cika mini mafarki na da burina, kin ji diyar albarka?" To Ummita, wannan shaddar yaya zan ba da baffa, mu kuma mu ɗinka a tamfofin ko? Lantana cikin sauri ta nufi ɓangaren Iya har tana cikin tuntuɓe. Gamuwa suka yi da Iyan tana shirin fitowa daga ƙofar har ta kusa ture ta. Iya sarkin masifa ce ta ce, "Lafiya Lantana?" Iya, ina fa lafiya, yanzu yarinyar nan ta dawo daga yawon dandinta da uban kaya, anya iya ko ba sato su ta ba, har wani cewa take za ta ba wa Baffa Idi shadda mai kamar madubi. Ani ma abin da tsahare dillaliya ta gama faɗa mini kenan a radu ta yi kaɗan, bari in je in gani. Ana haka suka ji muryar Baffa a ɓangaren su Ummita. Cikin sauri suka nufi ɓangaren nan. Iya ta sababi ko da Baffa ya faɗa mata cewa ta yi da Allah sakaran banza shanyayye kawai. Da ya faɗa mata cewa ta yi da Allah ce je ka can sakaran banza shanyayye kawai, rufe mini bakin nan, nan ta sababinta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.